Abin nan hali na nafsi na daban, kai yanzu hali na nafsin ka daban, wancan hali na nafsin sa daban, kamar yadda za mu ji. Yace fa idza sakanat tahta al-awamir wan nawahi wa zayalu hal ittirab bi sababi mu'aridati shahawa summiyat nafsun mutma'inna. Yace ita nafs duk lokacin da ta sami natsuwa ƙarƙashin umarni da hani na Allah madaukakin sarki ta hanyar wato kenan fito na fito da shahawar da ke bijiro mata, sai zama na ta bin abin nan shahawa ne. Ita yanzu hankorinta shine me ya Allah ta'ala ya ce a yi, sai ta je ta aikata. Ya Allah ta'ala ya ce a bari, sai ta kame ta ki aikatawa. To takan kai wani mikidarin da za ta sami natsuwa. To ta sami wannan natsuwan, to a lokacin sunan wannan nafsin nafsul mutma'inna, wato nafs wanda ta sami natsuwa. Ko mu ce sunan wannan mutum to mabucin nafs mutma'inna, wanda wannan kuma bushara ne ga mutum in abin Allah ta'ala ya karɓi ransa na daidai wannan lokaci da yake mallakan ko mamallakin nafsul mutma'inna. Yace qala Allah ta'ala, Allah ta'ala cewa ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Cewa gobe kiyama, ba gobe kiyama ba, lokacin mutuwa, to Allah ta'ala yakan yi bushara wa mutum, yakan turo mala'iki sai ya zo yana gaya masa, amma khatiman li nafsi, yana mai hidaba da nafs na mutum. Ya ce mata ya ayyatu, sai ya ce wa mutum ya ayyatu nafsul mutmainna, tunda yanzu kai ba da kai ake ba, ga jikinka kai yanzu ya gama sabis, sai ya gama aikinsa. Yanzu ana gab da abin nan, ko ma an riga an raba ma, an raba nafsin da gangan jiki da sai a ce mata ya ayyatu nafsul mutmainna, ya ke rai wanda kika kasance natsatsiya, ya ke rai wanda kika kasance cikin sukuni da natsuwa, irji'i ila rabbiki, yau ki fita ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina mai yarda da shi kuma kina abin yarda a wurinsa. Wannan shine buri na kowane abin na kowane mutum. Ya zama ke lokacin da Allah ta'ala zai aiko mala'ikin abin nan karɓar rai, to zai samu ran nasa tana cikin wannan musta, tana kan wannan mustawa din na ilmi ina ne yanzu ita abin nan bisa bin umarni na mahaliccinta da kuma kamewa daga hannunsa, to yanzu har ta samu kaiwa zuwa ga wannan matsayi. Kuma har wai wannan ke daɗa tabbatar wa bawa cewa ashe dai babu wani abu wai shi mutuwa. Illa iyaka kawai kana iya kiran mutuwa a matsayin wani stage, wata marhala wanda yanzu ake raba mutum da nafsin nasa ko da ruhinsa. Mun ji a karatun farko mukaddima kan nafsin ya kawo istilahat wajen kamar guda huɗu, cewa duk ana kiran abin nan ruhi da wannan. Akwai ruhi din, akwai nafs, akwai qalb, akwai akal. To duk ana kiran abu nan gwargwadon inda ake amfani da ita. Nan sai ya zamana inda tunda ana amfani da matsayi na nafs ne, to sai aka ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ya ke rai natsatsiya wanda ta sami wato kenan aminci, to yau ki koma zuwa ga ubangijinki kina yardajiya kuma abin yarda. To wannan game da abu na nafsin da ta yi fito na fito kenan, ta yi ta yaki. Mun jira nan ya ambata cewa akwai junud guda biyu da suke jikin mutum kullum. Akwai junudu rabbaniya ko rahamaniya da kuma junudu shaytaniya. Kullum suna yaki a cikin mutum. Shi mutum ana cewa kamar da Imamun Khomeini yake faɗa a Arba'un Hadith, shi saha ne, farfajiya ne, fili ne inda ake maraka. Rundunar shaidan suna dambe da rundunar rahamaniya da rundunar Ubangiji. To duk wanda ta yi galaba ita ne za ta yi saitara kan nafsin, kuma ita ne za a riƙa nuna mutum da shi. Idan rundunar shaidan ta yi galaba akan rundunar rahmaniya, to sai a ga mutum shaidani tsantsa. Idan rundunar rahmaniya ta yi galaba akan rundunar shaidan, to sai a ga mutum mala'iki mala'iki. To amma inda gizo ke saka shi ne, shi mutum ɗin kuma fa shi ne yake, shi yake makullin abin nan sitiyari na hannunsa. In ya ga dama ya ba da dama ma rundunar shaidan ta yi galaba, in ya ga dama ya ba da dama ma rundunar Ubangiji ta rahmaniya ta yi galaba. Saboda mene? Saboda shi ne mamallakin nafsu. Ana magana ne akan nafsu. Kai ne da ranka.
Baka ji Allah ta'ala na cewa faman khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To ka gani. To idan mutum ya yi tasirantu da irin wannan gargaɗi na Ubangiji, sai ya zama kenan ya hana wato kenan ransa yin abin da take so. To yanzu kamar ya daƙile ƙoƙarin junudun shaidaniya ne, sai dai abin da Ubangiji ke so. To yanzu kamar ya ba da dama ma junudun rabbaniya ke ko rahamaniya. Saboda haka shi mutum dai shi ne abun nan, shi ne alkali, a hannunsa makulli yake. Sa'an nan kuma wa idza lam yatumma sukunuha walakinnaha sarat mudafi'atan li shahwa wal ghadab wa mu'tadidatun alaiha summiyat nafsul lawwama. To ɗaya mukamin kuma shine nafsul lawwama. Idan yanzu ita rai bata sami wannan sukuni da ake magana ba, bata samu tabbatun wannan sukuni tare da ita ba na biyayya ma Allah ta'ala ta hanyar bin abin da ya ce da barin abin da ya hana, walakinnaha sarat mudafi'atan li shahawa wal ghadab, amma ta iya wato fin ƙarfin, ta iya tunkuɗe wato kenan tasiri na shahawa da gadab, shine fushi, wanda duk wayannan abubuwa su suke sa mutum ya saba ma Allah ta'ala. Amma kuma dai bata kai ga matsayin ta sami wannan matsayi na abin itminani din ba. To yanzu summiyat an-nafs al-lawwama, yanzu sunan wannan rai nafsul lawwama, wato rai wanda take zargin ma'abocinta, li annaha talumu sahibaha inda taksirihi fi ibadati maulahu ko maulaha. Saboda mene? Saboda ita irin wannan nafs ɗin to takan zargi ma'abucinta ne saboda ya gajiya wurin wato kenan tsayuwan daka wurin bauta ma ubangijinsa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ta'ala ce ba sai na yi rantsuwa da rai wadda take zargin ubangijinta. Wannan ita tana bata kai matsayi na ƙololuwa ba na itminani ba. Sa'an nan kuma bata kuma je can ƙasa ba, don akwai matsayi na can ƙasa wanda kamar za mu je a karatu. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita kuma ita ce wanda take ƙasa, kamar maratib uku ne: akwai ƙasa, akwai tsakiya, akwai kuma kololuwa. To nafsul lawama ita ce a tsakiya. Ita bata sami kaiwa zuwa ga can matsayin itminani ba, bata kuma sake kanta ta ba da dama ta koma kuma abin nan nafsu wanda take umarni da abin da su'i ba da mummunan aiki ba. To ita wannan nafs ana kiranta nafsul lawama. To ita ana sa mata rai duk lokacin da, saboda duk abin da ta yi na sabon Allah, to za ta koma da kuma ta yi tagumi. Yau kuma wai ni ne yau da aikata kaza, yau ni ne da giba, yau ni ne da cin zali, yau ni ne da kaza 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 kaza. To sai mutum ya tuba. Kana bijirowa, wannan na bijiro maka abubuwan da kawai da ke ba daidai ba, sai ka abin nan, sai ka nemi tuban Ubangiji. To ta nan ake sa ran ita nafsul lawama nan gaba za ta kai zuwa ga matsayi na nafsul mutma'inna. Amma in kun ba ta tuba, to akwai yiwuwar ta gangaro ta yiwo ƙasa ta zo kuma abin matsayi na abin annafs allati ta'amuru bisu. Yace wa in tarakat, to magana ta uku kenan, wa in tarakatil i'tirad wa iz anat wa ada'at li muqtada shahawa wa da'iya shaytan summiyat al'amara ko al'amaratu bisu. Idan ya zamana yanzu ita wannan nafs sai ya zamana kenan ta ki ta riƙa bijo abin fito na fito da runduna na shaidan, ba ma haka ba, ta ma yi biyayya ne wa da'at li muqtada shahawati, ta riƙa bin abin nan shahawoyinta ne, duk abin da take so kawai, duk abin da ranta ya bijiro mata da shi kawai shi za ta aikata. Yanzu kaman abin nan shugabanni mujrimai din, ai zaka ga abin da suke aikatawa, in dai ransu ya sawwala musu haka, to shikenan, komin girman jarima din ko me girman laifi din za su aikata, za su aikata.
Musamman ma in aikatawan zai kai zuwa ga biyan bukatarsu. Nan a waya haka aka nuna wani clip haka, an je mutane ba faɗi garin ba, ana ta tonon rami. Ce jaki ne, jaka da ranta, an fafe rami, an binne ta da ranta tana tsaye. Wani ne aka yi akan idonsa, a'a sun ga kabarin ne kamar kabarin abin na mass grave ko menene, an kai wani makabartar. Sai aka je sai suka ga wani, sai aka kama to. Da duka alamu ba a jima da yi ba, don an fidda ta da ranta. Daidai inda suka nuna gashi na an yi tono har ya kawo kan abin nan, gwiwoyin ta haka, shaura ta fita ne haka. Yanzu wani na ce masa Allah in yi haka zai samu kansila a local government. Kar ka dada, kar ka kara. Na ce masa zai samu kansila. To ko ka san wannan abin nan wa dabba kenan, in an inda za a ce masa yayi da jariri haka zai yi. Sai yanzu ka ɗauki jariri ka je ka tona rami ka saka shi ka binne shi da ransa, zai aikata. Wani lokacin ka ga abubuwan da ke faruwa sai ka ce Allah ma dai kawai dun dai mai tausayi, mai rahama, mai jin kai ne. Da hata ruwan sama bai kamata jama'a su samu ba. Ko kuma to tunda ba kowa yake yi ba shikenan. Amma ai akwai zaluncin da yakan shafi wani kan yi, amma kuma sai ya shafi abin da shauran jama'a, wala Allah saboda sun yi shiru. Allah ta'ala cewa ku ji tsoron fitinan da in ta zo ba tana shafa wanda ya jawo ta ba ne ba kawai. Ko fitnatan lati la tusibanna alladhina zalamu khassa minkum khassa. To kaga wala Allah da aikin da ya kamata mutane su tsayu da shi a nan shine al'amru bil ma'ruf. In aka ga mutane wanda suke irin wannan, to lallai a abin a ɗauki mataki a kansu. Amma su al'umma taimaka musu su ma suke. Wala Allah ma wani a cikin al'umma shi za a ba shi kuɗi a ce ya je ya wannan, ya yi wannan farauta. Kamar kwanakin baya can wajen Games Village nan, wani yaro ya fita daga ɗan unguwa haka ya ɓace. Kwana kwana ta neman yaro, sannan sai aka je aka same shi a cikin suka abin da irin wannan asusun gwamnatin. Ba ido, ba harshe, ba mene, an yi kace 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 da shi. A nan Bauchi ba.
Jikan mu ne ma mu.
To, ashe ya shafe ku ma.
Sosai ma.
Karatu ba, uwan sun je makaranta, karatun NCE.
Haka aka ce, wai uwan ta je makaranta ne. Irin wannan, ai kaga uwa har ta mutu ba za ta manta da in ma bai taɓa kwakwalwanta. To halin da al'umman take ciki kenan. To ran da ta lalace har ta kai haka, to wannan summiyat al'amaratu bisu, ana kiranta rai wadda take umurni da mummunan aiki kullum. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala na cewa akhbaran an Yusuf, inda yake ba labari game da Annabi Yusuf, yana cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Yace ba zan tsarkake kaina ba, ba zan iya kuɓutar da kaina ba, saboda ita nafs kullum tana umurtar ma'abucinta ne da aikata mummuna. Na'am. Duk da akwai akwal guda biyu akan wannan magana. Wasu na cewa ita matan sarki ita ta yi wannan magana wanda ta nemi alfasha da shi Yusuf alaihi salam. Wasu kuma na cewa a'a, shi ɗin ne lokacin da aka shi sarki ya yi mafarki, ya ce ya ga wasu shanaye masu kiba guda bakwai, ya kuma ga wasu ƙanjamammu guda bakwai, ya ga mene wannan mafarki. Sai ya zo fada yake cewa yana neman wanda zai fassara masa wannan mafarki. Sai wani bafajansa ya ce masa, wanda shi kuma da suna tare da ba bafajansa ba, wani dan aike ne da ya fada. Wani yanayi ya sa ya shiga kurkuku. To shi ya zauna tare da Annabi Yusuf a kurkuku tsawon lokaci. Ya yi ta jin kowane ɗan kurkukun ya mafarki zai zo wurin Annabi Yusuf ya ce, "Mun san ka san abin da fassara mafarki, fassara mana." Sai Annabi Yusuf ya fassara, kuma sai su ga haka ne. To shi ne shi da ya zo da ya ji sarki ya yi wannan bayani sai ya ce, "A zan kawo maka wanda zai fassara maka." Ya ce wa? Ya ce Yusuf. Ya ce to a je a zo da Yusuf. Dan aika ya tashi je ya sami Annabi zai ce masa, "To ka zo, sarki na kiran ka." Ya ce masa, "A'a, ba zan zo ba har sai an bani, sai na kuɓuta daga wurin sarki. Saboda kar in zo har yanzu ya zama na sarki na gani na game da abin da yake jin ya gudana tsakanin da matarsa."
Sai ya ce mala'ikan, ka je ka ce ma sarki ya kira matansa da wayannan mata da aka ba su yankan kabewan nan, su zo su ba da labari mene suka abin, me suka shaida game da ni. To shi ne suka zo, sarki ya tambaye su wayannan da suka yi yanke hannayensu, suka ce to gaskiyar magana wannan mutum bai da wani laifi. Suka ce ko mu ma da za mu same shi, ba matan sarki ba, mu ma da za mu jawo shi zuwa gare mu. Shi ne ita matan sarki take cewa al'ana hashasal haq, ta ce yanzu gaskiya ta yi halinta. To shi ne sarki sai ya sami natsuwa, sai ya ce to a je a gaya masu, yanzu ya gane masu laifi ba shi ba ne. To shi ne ya zo, to shi ne yake neman sa akan shi ke ne zai ci gaba da zama a bisa a gida. Shi ne ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ya ce an ce ta abin nan tawali'u ne yayi shi ka ai abin nan yana da isma ai. Yawwa, shi ba yanda za a yi abin nan, shi wannan isman ma ta hana shi aikata abin da matan sarki ta so ya aikata da ita, saboda yana da isma daga Ubangiji, ba zai taɓa iya aikatawa. To amma sai ya magana irin na tawali'u, ya ce kar ku abin nan, ba zan yadda in ci gaba da zama na ba, saboda inna nafsa la wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. To nan ne yake roki shi sarki akan ya dora shi akan khaza'inul ard, ya dora shi a baitul mali, ya ce inni hafizun alai. Shi ya ce ya zai, tunda ya san shi yana da amana, zai riƙe dukiyar mutane abin nan da amana. To a kai shi can a je a sa shi a treasury a baitul mali, shi ya fi masa zama abin nan fada. To shi ne. To amma sai zamana an kawo wannan hikayatan ga abin nan, ga sauran jama'a cewa to lallai nafs ita haka take kullum, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. In dai ba wanda Allah ta'ala ya nufe ta da rahama ba. To kuma rahama kamar da aka ambata na hannun mutum ne. In ka ga dama ka zamo rahimtacce, sai ka zamo rahimtacce, saboda Allah ta'ala ya baka dama. Ka ga dama kuma ka zamo wanda ba haka ba, to shikenan. To shine ke cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ba zan ce muku ni yanzu abin nan wankakke ne tsaf ko shafaffe ne da mai ba, ba don komai saboda ita nafs tana umarni da abin aikata laifi ne kullum. To wannan kenan. To ƙarshen karatu akan abin nan ma'rifatun nafs kenan. To sai fasali na gaba. Kamar duk mukaddima ne a shi, duk karatun da muka yi akan mukaddima ne akan wannan babi ɗin. To yanzu ne za a shiga fasalul awwal wanda ke magana akan al-ghadab wa shahawa. Yace fasalul awwal fil ghadab wa shahawa. Fasali na farko wanda zai mana magana akan abin da ya shafi fushi da kuma bin san rai. Yace i'lam anna jundal ghadab wa shahawa kad yankadani lil qalbi inqiyadan tamman, fayu'inanuhu ala dariqi alladhi yaslukuhu wa yuhsinani murafaqatihi fi safar alladhi huwa bisadadi. Yace kai mai karatu ka sani, i'lam anna jundal ghadab, shi ko su runduna na gadab na fushi, wa shahawa da runduna na shahawa, kad yankadani lil qalb, suna jawuwa ko kuma suna wato kenan jawowa lil qalb ga zuciya, inqiyadan tama, jawowa wanda yake kenan cikakke, wato ma'ana suna da iko, suna da tasalludi akan qalb, nafsin kenan dai kuma a wannan abin, amma ka kira shi da qalb a wannan ma'ana. Saboda haka fa yu'inanuhu ala dariqihi alladhi yasluku, sai zamana kenan suna masu taimaka masa akan tafarkin nan da wato kenan yake son kamawa ko yake ciki. Wa yuhsinani murafiqatuhu fi safar, kuma sukan taimaka masa wurin kyautata tafi abin nan, kasancewa tare da shi a wannan tafiya, alladhi huwa fi sadadihi, wanda yake kenan abin nan cikinta, da ke shi mutum yana kan abin nan, shi matafiyi ne.
Ya fito daga wani wuri za shi wani wuri, yanzu kuma yana nan a wani wuri. To kuma daidai inda yake ɗin nan, wanda ita ce duniya, to nan ne abin nan inda ake jarraba shi. Ya fito daga ubangijinsa lafiya lafiya. Idan ya isa wurin ubangijinsa yana mai kyautata aiki, to lafiya lafiya. To amma nan ne inda muhallin jarraba take. To da shahawa da gadab suna taka rawa sosai wurin kai zuciya abu da wurin kai nafs ta aikata aiki mai kyau ko kuma ta aikata mummuna. Shi da abin da yake faɗa. Yace wa kad yastasiyani alaihi istisa'an baga wa tamarrud hatta yuhlikahu. Yace su wayannan nafs da abana gadab da shawa sukan yi sai dara a kansa, sukan zo wato kenan sami abin nan ɗoruwa a kansa, ɗoruwan da za su sa shi ya yi bagayu, shine kenan abin wuce gona da iri, wa tamaru da kuma kenan tamarrudi, wato tsaurin kai, hatta yuhlikahu, har sai sun wato kenan halakar da shi, wa yastabda'u, har kuma ya zama sun nisantar da shi daga rahama Allah ta'ala. Suna wannan aiki. Bayan aiki na shiryatarwa, an aka mutum ba ya kama hanyar shiryatarwa, in kuma ya zabi ya halaka, to kuma nan ma suna taimaka masa. Yace wa fi zalika halakihi wa inqida'ihi an safarihi alladhi bihi wusulihi ila sa'adatil abad. Yace to idan wannan ya faru, to yanzu zai zama na kenan halakansa ta zo da kuma yankewarsa daga wannan tafiya ko kuma wannan wusuli wanda zai kai shi zuwa ga sa'ada na har abada. Walil qalbi jundun akhar wa huwa al-ilmu wal hikma wat tafakkur. To bayan gadab da shahawa, to kuma nafs ko qalb na da wasu runduna wanda ake kiransu da abin da runduna da ilimi da hikima da tunani. Wa haqquhu an yasta'ina bi hadha al-jund, kuma hakki ne akan mutum ya nemi taimako daga wannan runduna na abin rundunoni na ilimi da hikima da tafakkur, wato kenan tunani. Idan shahawa da fushi suna sa shi aiki mummuna, to ga kuma abin da zai hana shi aikata mummunan aiki na shine tunani da tafakkuri da ilimi. An ga yadda an fahimci da bambanci yake. Shahawa da fushi na sa ka ne ka yi abin da duk abin nan. Yanzu misali, mutum ne wanda yake gani yake da matsayi, sai a zo a ce an yi masa abu kaza, sai ya ce yanzu ni ne irin mu da za a yi mana abu kaza, to sai an gani. Misali hali na shugabanni. To amma hankali, inda zai bi shawarin hankali, zai ce masa, "Kai ma fa mutum ne kamar wayancan mutane, kar ka yi abin da abin kake tunanin yi." To amfanin hankali kenan da ilimi da kuma tunani. Shi yasa zaka ji misali abin da su malam sukan ce, yayin da su mahukunta suke fuskantar mu da hauka, to ko muna fuskantar su ne da ilimi da hankali. To haka yake. Shi kowa na da irin wannan. Kowa yanzu wani ne aka yi shi kamar alade bai da zuciya? Babu. Duk mutum da ka gan shi yana da babun nan hushi, yana da kuma abin nan shahawa wanda yake iya bi ma ransa abin da take so ta yi. Amma hankali da ilimi shi ke sai ce maka, a'a, wannan abu kar ka aikata shi. To akwai bukatuwa ga mutum an yasta'ina bi hadal jund, ya nemi taimako daga wannan runduna na ilimi da hikima da tunani. Fa innahu hizbullahi alal jundaini al akharaini, saboda runduna na ilimi da hankali da tunani to tamkar runduna ne na Allah ta'ala akan wayancan abin runduna na abin na shahawa da kuma fushi. Fa innahuma kad yaltahikani bi hizbi shaytan, saboda su wancan rundunoni suna tare ne da rundunar shaytan. Fa in taraka al isti'anati wa sallada ala nafsihi jundul ghadab wa shahawa halaka yakinan wa hasara husranan mubina. Idan mutum yaki neman taimakon rundunar ilimi da hankali da tunani, har ya bari runduna na shaidan ta yi abin nan galaba a kansa, wa sallada ala nafsihi jundul ghadab, rundunar hushi ta yi galaba a kansa, wa shahawa da kuma shahawa, to halaka yakina, sai zaman yanzu mutum ya abin halaka hakikanin halaka, wa hasara husranan mubina, kuma ya zama kenan ya yi hasara, abin hasara mabayyana.
Yace wa zalika hala aktharul khalqi. Wannan abin da nake gaya maka kuma shine ɗabi'a ta mafi yawan mutane. Da gaske ne. Su dabbobi dama ba, na'am, an ce khalqa nan, amma ana nufin mutane. Su dabbobi dama ba su da abin da ka'ida kan fushi da shahawa. Shi dabba, ita dabba duk lokacin da sha'awar ta ya zo, to za ta nemi yadda za ta biya wannan sha'awar. Duk lokacin da aka bata mata rai, to za ta abin za ta rama. Shi mutum shi ake sa ya ran ya zama kenan ya kame. Su kuma kamar mala'iku, su kuma ba su ma da wannan. Allah ta'ala bai yi su da shahawa da gadab da shauransu ba. Saboda haka shi mutum shine yake fama da wannan abin da sai ya zama duka biyu kana duk rundunonin guda biyu kana da su, kana tare da su. Akwai hushi, akwai shahawa, akwai hankali, akwai ilimi. To kula ana son mutum ya dora ilimi da hankali ne akan hushi da shahawa. Shi yasa ya zo a ruwaya cewa idan aka ɓata wa mutum rai yana tsaye, to ya samu wuri ya zauna, to zai sassauko. Idan kana zaune sai ka ji da abin bai sake ka, to kaɗan kaɗan kishin gida haka. Idan har aka dawo bai yi wato, je ka samu ruwa ka yi alwala. Shikenan, yanzu duk an rabu da wannan. A lokaci guda kuma ba a ce kar mutum ya zama mai fushi ba, domin in aka rasa fushi, to yanzu kuma babu ma hatta addini ba za ka yi ba shi kariya ba. Sai a zo a yi har iyalin kamar duk ba za ka yi ba su kariya ba. Sai a zo a yi komai Madina gaba. To yau kuma haka Allah ya ga da ya yi da a'a, wanda babu kuma yanzu ka zama alade, mutum ya zama alade. Sai zamana abin nan, mutum ya tafi da fushinsa bisa shari'a. Hatta shi ma shahawa ɗin, misali inda za a ce yanzu za a raba abin nan mutum da shahawa, to shike da zo nasal ya hanyar samun nasal ya kare kenan, ba za a sami zuriya ba. Duk wanda bayi da shahawa, to kaga yanzu ba zai samu da zuriya ba. Yanzu aka ga su, ka taba jin mala'ika ta haihu? Saboda babu ma babu nan namiji ba mace, balanta a yi mutum auratayya tsakanin su ma auratayya babu shahawa ne. Saboda sun tun farko Allah ta'ala ya halicce su adadin su, iya adadin da Allah ta'ala ke buƙata ya halicce su, kuma ya ajiye su su riƙa masa bautan da yake so su yi masa. Batun su haɗu su yi aure su haihu a sami karin mala'iku, wannan babu, saboda bai ba su ma wannan sha'awan ba. Amma sai zaman ya bai ma ɗan adam, to sai ya ce ya yi controlling. Yanda ya bai ma ɗan adam sha'awa, haka ya bai ma dabbobi, amma su kuma ba su da control. To kaga bambanci kenan da ɗan adam ya sha bamban da sauran da wayannan halittu uku kenan. Shi mala'iki ko su mala'iku ba su ma da sha'awa, su dabbobi suna da sha'awa, ba su da control. To shi mutum shine yana da sha'awa, yana da control, zai iya abin nan controlling fushi, zai iya controlling sha'awa. To shi ne ake cewa kullum mutum ya zama da kenan yana neman taimako na abin nan rundunar hankali da ilimi, wato kenan akan runduna na shahawa da kuma fushi. To in mutum ya rasa wannan har ya bari wato kenan wayancan rundunoni din na fushi da shahawa suka yi galaba a kansa, to wa kad hasara khusranan mubina. Yace kuma wa zalika halu aktharu khalqi. Yace fa inna uqulahum sarat musakhkhara li shahawatihim fi istinbadil khayli li qada'i shahawa. Yace duk mutumin da ya bari kuma abin nan fushinsa da sha'awarsa suka yi galaba akan wato kenan akan hankalinsa, to yanzu sai ya zamana ita hankalinsa ko su abin nan shi hankalinsa yanzu ka ce an sahare shi ne, wato kenan an horar da shi ko an abin nan an ba shi dama ya yi bibiya zuwa ga wato kenan shahawarsa, kuma da bin wato kenan abin nan bukatun da shahawarsa ke so. Ya ce wa kana yambagi an takuna shahawa musahharatun li ukulihim, alhali ba hankali ya kamata sallama ma shahawa ba, shahawa ce ya kamata sallama ma hankali. Fima yaftakiru al'akalu ilayhi, cikin duka abin da hankali ke bukatuwa zuwa gare shi, to yanzu ka horar da shahawa ta yi biyayya zuwa ga abin zuwa ga wannan da shahawa da fushi. Yanzu abin da hankali ya gano wannan abu shine daidai, to yanzu sai abin Mutum ya kai hushinsa can, ya kai sha'awarsa can. Abinda ka gano ba daidai ba ne a shari'a, to yanzu sai ka hana abu, sai hankalinka ta hana sha'awa kai. To shi yanzu mutum ya zama mutum. Amma ba haka ba, to yanzu mutum shi ba mutum ba ne. To shi kenan, wannan shi ne abin nan ƙarshen fasali ɗin haka. A tashi a kan fasali na biyu, tarkibul insani min arba'in shawa'ib. Shi mutum an haɗa shi ne daga ababe guda huɗu. Ma ji wayansu ababe ne guda huɗu aka haɗa su aka halicci mutum daga gare su. Karatu na gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
صل على